Akwai tambaya da aka yi ɗazu, ce to in Allah ya yarda zan ba da ansa ko da a gurguje ne. Mai tambaya yana tambaya cewa wai da gaske ne ya ji ana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi maganar ƙasar Iran da bakinsa mai albarka, kuma ya faɗi za su zama masu tsanani da riko da addini da riko da imani, ko kuwa Annabi bai faɗa ba? Sai na ce to insha Allah zan ba da ansa ko da a gurguje ne a cikin karatu. Allah madaukakin sarki ya saukar da bakan damiyar sura, ita kaɗai ce cikin Alkur'ani aka kira ta da Suratu Muhammad, da wasu hukunce-hukunce da al'amura a cikin ta fanfarma fanfarma, maganganu ne manya. To a ƙarshen surar sai Allah ya yi wata aya ta ba wa sahabbai tsoro ƙwarai. Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah madaukakin sarki ya ce ku ga ku, yana magana da sahabbai, an kirawo ku izuwa ku ciyar dan taimakon addinin Allah, amma kuna taƙanda taƙanda, kuna rowa, cikin ku rowa suke yi, ba sa son dafawa addinin Allah yanda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya ce to wanda di yayi rowa kansa yi wa rowa. Addini yana buƙata kai rowa, to kanka kai wa rowa. Allah mawadaci ne, ku ne mabukata. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah ya ce to kowa ya ji. Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya gaburan imani, suka juya baya gaburan imani su sabon Annabi sallallahu alaihi na zamanin sa, Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya wasu mutanen ba ku ba, summa la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan wannan aya ta sauka, a hadisin da Ibn Hibban ya rawaice shi a sahihi, hadisi na 700 ko 7123, Hakimu a Mustadraku hadisi na 3709, Tirmidhi a Sunan hadisi na 3260, da ragowar marwaita sun rawaice shi. Abu Huraira ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan ayar, wa in tatawallaw, in kuka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah zai canza wasu ya tafi da ku ya kawo wasu kuma ba za su zama irin ku ba. Da Annabi ya karanta ta, sahabbai sai suka ce ya Rasulullah, man haula illazina in tawallaina ustabdalu ko ustubdilu bina? Ya Rasulullah, su wane ne waɗannan mutanen da idan muka juya baya gaburan dafa ma dafa wa Allah, dafa wa addinin musulunci, za a musanya su da mu, suwaye? Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka ce a ruwayar akwai Sayyidina Salman al-Farisi yana kusa da shi a gefen sa haka. A ruwayar farko aka ce fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhizi Salman al-Farisi, ma'aiki sai ya taba cinyar Salman al-Farisi yayi haka, kama kaga Alaji yana kusa da ni, kaga cinyar sa kusa ne, in zan taba shi sai Annabi sai ya taba cinyarsa. A wata ruwayar kuma aka ce mankibahu, kafaɗar sai ya taba ta Salman al-Farisi. Ma'aiki sai ya ce haza wa qaumuhu ko haza wa ashabuhu, wannan da mutanensa su Allah yake nufi. Su waye za a sanja mu a kawo su, a kore mu, a batar, a karar da mu, a kawo su? Annabi ya ce wannan shi wannan da mutanensa ko da abokanansa ko da 'yan ƙasarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya rantse wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke dan ikonsa, law kana dinu inda thuraya, a wata ruwa law kana dinu manudun bisurayya, da addini za a ɗauke shi a ɗebe shi daga wannan tauraron na duniya gaba ɗaya a kai shi tauraron Surayya, da imani zai ƙare a duniya, a ce in kana son ka san imani sai ka je tauraron Surayya za ka koyo. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lana lahu ko latana lahu ko latana walahu rijalun min Farisa, da wasu mutane daga Farisa, Iran kenan, da sai sun je sun ɗauko addinin sun da shi sun kafa shi. In imanin ne sai sun je sun ɗauko shi sun zo sun kafa shi.
Min Farisa, haka Annabi ya ce da wasu ruwayoyi. To mai tambaya ya ji, tabbas Annabi ya faɗi ƙasar Iran, kuma da ya tashi faɗar su ma ya faɗe su ne da wani irin yanayi. Allah ya yi maganan mutanen Iran shi ma a cikin Alkur'ani a wannan sura ta Muhammad, sun la yakunu amsalakum, kamar sahabbai, a yi musu, a tauna musu tsakuwa, a ce in ba ku yi abin da muke so ba, za mu tafi da ku mu kawo wasu, kuma ba za su zama irin ku ba. Su addinin za su ba wa ransu, su ba wa addinin dukiyar su ba wa addinin rayuwarsu da komai da komai. To shi ma ma'aiki sassan ga abin da yake faɗa. To dan ka sake ganewa, da Annabi ya ce law kana dinu inda Surayya, da addini yana tauraron Surayya, ina ne Surayya? Wasu taurari ne, cincirin dan tauraro ne ake ce masa Surayya ɗin. Yakan sauka wani lokaci a kan burujin Sauru. Daga kaukabul ard, wannan tauraron da muke rayuwa a ciki na earth, na duniya, zuwa wancan tauraron tafiyar kilomita 440 ce ta haske, kilomita shekara 440 sana dau'iya. Daga nan in kana son ka je can sai ka shekara 440 kana gudu, kuma gudun irin tafiyar haske da duk sakan ɗaya yana cin kilomita 300,000 shi haske. To irin wannan tun saurin, to irinsa za ka yi, amma sai ka yi shekara 440 sannan za ka je tauraron Surayya saboda nisa. To Annabi ya ce da addinin Musulunci zai ƙare a duniya ya koma wannan duniyar ta tauraron Surayya, mutanen Farisa za su je su dawo da shi su inganta shi. To kaga mai tambaya sai tabbas Annabi ya yi maganar Surayya, a ya take da suna Farisa, Iran. Kuma malaman hadisi kaf sun tafi akan wannan hadisi ingantacce ne. Nasiruddin Al-Albani shi ma ya ce hadisi ne ingantacce wannan hadisin. Kaga musulmai ba su da ragin daka.
Yanzu akwai sunan da zarar ka ji shi ka san sunan Hausawa ne. Akwai sunan da da zaran ka ji shi ka san na Bare Bari ne. Da zaran ka ji wannan sunan ka san na Fulani ne. Akwai irin waɗannan ko? To duk inda aka ji wai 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 a sunaye ko, to suna ne na ainihin Farisawa. To kuma Allah ya albarkaci Farisawa da malaman hadisi masu ɗimbin yawa da muminai da salihan bayan Allah, kamar yadda hadisi ya zo sahihi cikin Sahih Bukhari, da Manzan Allah ya karanta Suratul Juma'a, ya karanta ayar da Allah yake cewa wa akharuna minhum lamma yalhaqu bihim, da Allah ya siffanta wasu mutanen kirki, sai kuma ya ce akwai wasu mutanen kirki waɗanda har yanzu ba su zo sun haɗu da waɗancan ba tukuna. Lamma yalhaqu bihim, ba su zo ba tukuna, amma za su zo. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai nuna Salman al-Farisi, sai ce wannan ne da dangin shi. Sai ce kun ga waɗannan mutanen da shi da danginsu, idan imani yana a jikin tauraruwar Surayya, tauraruwar Surayya a cikin technology suna cewa the most distant star, ita ce tauraruwar da tafi kowace nisa. To da imani a can yake, Manzan Allah ya ce lana lahu rijalun min haula, wannan da shi da dangin shi sai sun je sun taɓo. Dubi tarihin shi Salman al-Farisi, dubi gwagwarmayar da ya biyo kafin ya kawo kan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Farisawa, ina ne Farisa? Farisa wani babban yanki ne wanda ya haɗo ƙasar Asbahan da ƙasar Shiraz da ƙasar Nesabor da duk wannan yanki wanda a yau ake cewa Iran, da yanki mai yawa na Iraq, da yanki mai yawa na Afghanistan da Turkistan da makamantansu. Don haka kaga su Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, dukkansu Farisawa ne gaba ɗayansu. Yankin ƙasarsu yana cikin Farisa, dukkansu Farisawa ne. Domin shi wannan hadisin in ka zo fassara shi, ba za ka fassara shi da yadda Farisa take a zamaninka ba, sai ka fassara shi da yadda Farisa take a zamanin Annabi. Yana daga cikin ka'idar fahimta hadisi. Misali, yanzu ka ɗauko wani ƙasar Sardauna yana magana dangane da Sakkwato, sai ce garin Anka na daga cikin yankin Sakkwato. To yanzu kaga in kai ɗan bana bakwai ne da suke koya maka social studies, to yanzu sai ka ce Sardauna ya yi kuskure, sai ka ce a ai Anka ba Sakkwato ba ce, ai Anka Zamfara ce. Sai a ce.